Tawagar jami'an ƙasashen Larabawa ta yi tir da matakin Isra'ila na haramta mata kai ziyara gaɓar yamma da kogin Jordan. Isra'ila ta zargi Iran da dagewa kan aiwatar da shirinta na nukiliya. Amurka ta zargi China da shirin yin amfani da ƙarfin soji a yankin tekun Pacific. Tawagar ministocin ƙasashen Larabawa da ta shirya kai ziyara gaɓar yamma da kogin Jordan ta yi Allah wadde da matakin Isra'ila na haramta mata zuwa yankin, bayan da wani jami'in Isra'ilar ya furta cewa ƙasarsa ba za ta ba da haɗin kai a game da wannan shiri ba. Jami'in na Isra'ila da ya wannan furuci ya ce hukumar Falasɗinu da har kawo yanzu ba ta yi tur da harin ranar 7 ga watan Oktoba ba, na shirin shirya wani taro ne na takalar fada domin tattaunawa da ƙasashen Larabawa akan farfagandar kafa ƙasar Falasɗinu. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa mai ɗauke da sa hannun ma'aikatar harkokin wajen Jordan, tawagar jami'an diflomasiyan ƙasashen Larabawan ta ce wannan haramci da Isra'ila ta yi mata na hana mata zuwa birnin Ramallah da kuma ganawa da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya saɓawa dokoki, kuma hakan na nuni ƙarara da dagewar Isra'ila kan ci gaba da mamaye yankunan Falasɗinawa. A nan kuma Isra'ilar ta zargi Iran da dagewa domin cimma ƙudurinta na ƙera makaman nukiliya sa'o'i kaɗan bayan da hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya wato AIEA ta fidda wani rahoto da ya nuni da cewa Tehran ta faɗaɗa ayyukanta na haƙar uranium zuwa kashi 60 cikin 100. A cikin sanarwar da fadar mulki ta Tel Aviv ta fidda, ta ce wannan matakin haƙar uranium da Iran ta kai ya wuce gona da iri, inda wato idan dai ba ta da wani ɓoyayyen ƙuduri na ƙera makaman nukiliya, duk da hannunka mai sanda da kuma matsin lamba da ƙasashen yammacin duniya ke yi mata. Kafin fidda wannan rahoto dai, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa makamai masu guba ba abu ne da za a amince da su ba, kalaman da ke nunar da cewa yana yin gugar zana ne ga Amurka. Sakataren tsaron Amurka Pete wato Hegseth ya zargi China da shirin yin amfani da ƙarfin soja a yankin tekun Pacific, yankin da a yanzu Washington ke baiwa fifiko saboda ƙaruwar takaddama. A lokacin da yake jawabi a zauren taron koli kan tsaro a yankin Asiya da ke gudana a Singapore, Mr. Hegseth ya ce hakika China na zama barazana a yankin, kuma yana da yaƙinin cewa nan ba da jimawa ba barazanar za ta ƙara fitowa fili. Kazalika Hegseth ya kuma ƙara da cewa Beijing na yunƙurin mamaye yankin, sannan kuma tana shirin afkawa tsibirin Taiwan wanda ta yi iƙirarin cewa wani ɓangaren ta ne. Waɗannan kalamai dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka buɗe sabon babin yaƙin kasuwanci tsakanin Washington da Beijing bayan zuwan shugaba Donald Trump kan madafun iko, wanda ya bijiro da sabbin haraji masu tsauri ga kayayyakin China. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta yi iƙirarin ƙwace iko da wani ƙauye a yankin Sumi na Ukraine, inda fadar mulki ta Kiev ke fargabar an kai ƙazamin hari tare da bada umarnin kwashe mutane. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaro ta Rasha ta fidda a Asabar ɗin nan, ta ce ta kama ƙauye guda da ake kira Vodolagi a yankin na Sumi mai iyaka da ita, sannan kuma ta sake kama wani ƙauyen a gabashin yankin Donetsk. Gwabzawar da dakarun ƙasashen biyu ke yi ta fi zafafa ne a gabashin Ukraine, amma a wannan karo Kiev na fargabar cewa Moscow ta ƙaddamar mata da sabon farmaki a yankin na Sumi inda suke raba iyaka guda. Ƙazanta da rikicin Rasha da Ukraine ke yi na zuwa ne a daidai lokacin da ake matsa lamba domin sasanta su ta hanyar diflomasiyya, sai dai ɓangarorin biyu na zargin juna da rashin son zaman lafiya. A ranar Litinin mai zuwa ma dai Rasha ta buƙaci ganawa kai tsaye da Ukraine a birnin Santambul na Turkiyya, sai dai har yanzu da akwai rashin tabbas kan ko Kiev za ta karɓi goron gayyatar. Firaministan Senegal Usman Sonko ya yi kira da a ƙarfafa tuntuɓar juna don samar da dawwammamen zaman lafiya da tsaro a yankin yammacin Afirka. A yayin ziyarar da ya kai birnin Abidjan fadar gwamnatin Cote d'Ivoire a jiya Juma'a, inda ya gana da shugaba Alassane Ouattara. Ƙasashen yankin Sahel da dama da suka hada da Mali da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso na fama da munanan tashe-tashen hankula na ƙungiyoyin jihadi waɗanda suka yi ajalin dubun dubatar al'umma, lamarin da sannu a hankali ke yaɗuwa zuwa ƙasashen da ke gabar teku.
Dama dai a tsakiyar wannan wata na Mayu da ke bankwana, yayin wata ziyara da ya kai Wagadugu, Usman Sonko ya bayyana yiwuwar haɗa kai da gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso domin yaƙar jihadi da ke neman zama gyambo a yankin yammacin Afirka. Senegal dai na ƙoƙarin taka rawa wajen shiga tsakanin ƙasashen ƙungiyar IOS, wato Mali da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da ƙungiyar ECOWAS, wadda suka ɓalle daga cikinta a watan Janairun da ya gabata. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW ciniki da masana'antu.
To jama'a masu sauraron mu, barka da warhaka. Barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin ciniki da masana'antu, shirin da ke duba harkokin bunƙasa tattalin arziki da ma tafiyar da kamfanoni a sassa da yawa na duniya. Ni ne Sa'id Sa'ad Abubakar zan kasance da ku a cikin shirin. Kudaden intanet irin su e-naira na ci gaba da samun tasiri a ƙasashe daban-daban yayin da gwamnatoci musamman a yankunan Afirka ke ƙoƙarin kafa dokokin aiki da kuɗaɗen. Haka zalika, 'yan kasuwa da masu cinikayya na shiga hada-hadar kasuwanci da kudade irin su cryptocurrency da sauransu.
Musamman ma West Africa da muke da shi, inda harkar musanya ta kuɗi tsakanin wannan ƙasashe ɗin ya zamanto matsala sosai, wanda za mu iya cewa ma wannan ƙasashe ɗin babu musanya ta kuɗi. Da a ce akwai musanya ta kuɗi a tsakanin wannan ƙasashe ɗin, da ba ƙaramin gudunmawa zai ƙara ma economy da tattalin arzikin kowace ƙasa da suke karɓar ko kuma suke matsayin cinikayya a tsakanin juna.
Shirin namu na wannan mako zai duba tasirin kuɗaɗen da ba a gani a fannin tattalin arziki.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga.
A shekarar 2021 ne Babban Bankin Najeriya ta amince da ƙirƙirar kuɗaɗen da ba a ganin su a zahiri wanda aka fi sani da e-naira domin gogayya da manyan bankunan duniya da tuni sun daɗe da amfani da waɗannan kudade. Yunkurin da ke ƙoƙarin yin kafada da kafada da kuɗaɗen cryptocurrency da ke tashe a yanzu. To amma da farko, shin menene waɗannan kudade da ba a ganin su a zahiri da aka fi sani da e-currency? Kuma ta yaya ake iya amfani da su? Malam Shamsuddin Umar masani ne akan harakan irin waɗannan kudade kuma shine shugaban kamfanin aiki da fasaha wajen gudanar da kudade ta Bitako Pay da ke birnin tarayya Abuja.
Idan muke nufin kamar shi asalin kuɗin mu na fefa, idan muke kashe kuɗin mu na fefa muke amfani da shi wajen siya da siyarwa ko ka wasu mu'amala ta kasuwanci, shi wannan digital currency ana amfani da shi ne shi ma ta wannan ma'ana shi ma is a legal tender ne kamar yadda kuɗin mu ta fefa yake, amma shi ba a fefa yake ba, takarda yake ba, yana nan ne a yanar gizo-gizo wanda za a iya samun, za ka yi amfani shi ko ta waya ko ta na'urar waya ko kwamfuta ko wasu na'urar da aka ba da dama aiki da shi. So akwai, idan ana so a yi aiki da irin wannan haɗa kuɗi, akwai abu da ake ce da shi exchanger ko mu ce da shi wallet. A wasu da zan fasara shi a Hausance ba, kamar asusu zama ce da madadin haka mun ce kamar asusu wanda ake ajiyarsa a ciki. So mai badawa da mai karɓa zai zamanto kowa yana da wannan asusu ɗin. So idan kana so ka tura ma mutum kuɗi daga wannan manhajar bankin ka zuwa wata banki, dole ne za ka karɓi abin da ake ce shi account number. So a gefen digital currency ana ce da shi kuma wallet address wanda is unique da ba kowane mutum. So idan ka zo za ka karɓa ne, za ka karɓi nashi sai ka tura mishi a madadin account number, shi wani ake da wallet address.
Shin akwai wasu ƙalubale da ke sa a samar da irin waɗannan kuɗaɗe ta intanet, Malam Shamsuddin?
Da wata matsala da muke fuskanta da shi a Afirka, musamman ma West Africa da muke da shi, inda harkar musanya ta kuɗi tsakanin wannan ƙasashe ɗin ya zamanto matsala sosai, wanda za mu iya cewa ma wannan ƙasashe ɗin babu musanya ta kuɗi. Da a ce akwai musanya ta kuɗi a tsakanin wannan ƙasashe ɗin, da ba ƙaramin gudunmawa zai ƙara ma economy da tattalin arzikin kowace ƙasa da suke karɓar ko kuma suke matsayin cinikayya a tsakanin juna. Ta ga misali a West Africa kaɗai da na sani, zan iya ba da misali kamar muna da naira, muna da saifa.
So yanzu a mafi makwabciyar ƙasa kamar Najeriya da Benin Republic, wanda ake cewa shi Cotonou kenan, ba za mu iya cewa misali ni da nake Najeriya son tura mana Cotonou kuɗi, wanda ke da Ghana in tura shi kuɗi kai tsaye, saboda akwai yanayin babu manhajar take bayar da daman tura wannan kuɗi cikin sauƙi. Sa'annan ko da na iya turawa, ba wai asalin goyon baya take da shi da jiha da ƙasashe ba, tsaron tattalin arziki ba, da za a ce a'a akwai tax ko kuma akwai ce akwai irin kamar abin da ake cewa kamar VAT idan ka transferring na kuɗi ciki zuwa waje, a ce akwai wani VAT da yake zuwa asusun gwamnati, babu shi a wannan, saboda babu asalin manhajar ta ba da daman irin wannan cinikayya din.
To amma wai me yasa gwamnatocin ke ƙoƙarin samar da irin waɗannan kuɗaɗe haka a halin yanzu, Malam Shamsuddin?
So a kullum shine ƙasashen mu, gwamnatocin mu suna son su san cewa su suke iya regulating na kuɗaɗe da kuma me ake iya yi da su. So bambancin shi digital currency da cryptocurrency da muka sani shine shi gaskiya digital currency is centralized, sannan kuma su a gefen su a gwamnatin suka iya ba da wannan, suka iya issue na wannan currency din, za su iya regulating din shi. Sannan kuma is za a iya maida shi baya, reversing. Let's say misali kamar an yi fraud transaction, an tura ma kuɗin sata ne aka ɗauka daga account ɗin asusun wani aka tura ma wani. Idan aka gane cewa kuɗin sata ne, za a iya cirewa da kuɗin daga asusun da kuɗin ya sauka a maida shi zuwa asusun da kuɗin ya fito. Amma a akasari a crypto transaction hakan baya iya yiwuwa. So wani irin wannan regulations ɗin sai ga shi da sa ƙasashe suna cewa su ba su yarda da cryptocurrency ba, amma abun da su iya shine za su yi creating digital currency, shine zai zamanto cewa in the digital format zai zamanto value ɗinsu ɗaya da asalin currency ɗin paper.
To amma sai dai wannan yunkuri bai tsaya a yankunan Afirka kawai ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta fara samar da irin waɗannan kuɗaɗe na intanet a shekarar 2020 da ake kira da Digital Euro domin cinikayya a kafofin intanet. A cewar ƙungiyar, za ta yi aiki da manyan bankunan ƙasashen Turai ne domin ganin cewa an samar da kuɗin digital euro ga jama'a. Sannan kuma wannan kuɗi za a iya amfani da shi ne yadda ake amfani da kuɗaɗen takardu domin baiwa jama'a damar cinikayya ta ɓangarori da dama.
Ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Sai dai duk da yawaitar kuɗaɗen intanet a sassa daban-daban na duniya, shin menene fa'idar amfani da waɗannan kuɗaɗe a bunƙasa tattalin arziki? Akwai yiwuwar amfani da wannan kuɗaɗe kawai ba tare da ana amfani da kuɗaɗen takardu ba? Sannan kuma ta wane hanya ake iya cinikayya da su a harkokin yau da kullum? Muktar Jibrin ma'aikaci ne a Najeriya da ya shafe sama da shekaru 5 yana cinikayya da kuɗin crypto da e-naira.
Najeriya na biyan kuɗi sosai a ji a printing wannan paper kuɗin ɗin. So yana iya zuwa lokacin da za su ake akwai scarcity. Yanzu haka idan za ka cire 5,000, 200 ake karɓa a POS. So duk wannan menene duk ana neman paper ɗin ne. Paper ɗin ya zo ya zama babu shi. To amma idan kana da wannan easy wannan ɗin, duk shagon da kaje suna accepting ɗin shi. Za ka siya abunka na 2,000, za ka tura musu 2,000 ta e sun karɓa. In za su je su siya, su ma za su tura wannan the same kuɗi ɗin ne.
Amma a ganin Malam Muktar, duk da sauƙin amfani da wannan kuɗi, shin yaya masu zama a karkara za su iya amfani da wannan tunda su kuɗaɗe ne da ake sarrafa su ta kafar yanar gizo?
Sai za su sha wahala gaskiya kenan. Ko da za su yi adopting, zai iya ɗaukan time. Shine ɗaya. Don abun da yasa na faɗa haka shine shi ba knowledge ɗin za ka gani. Unless in za a kawo wani policy digital ɗin ne, eh, kana da wallet, za a iya sa maka wani abu a wallet, sai ka je wani wuri ka duba, kamar wurin channels ɗin POS ko waye waye, za ka iya duba wannan, amma ba zai yi ba. Ya kamata in dai irin anything digital ko kuma e-naira hakan nan ya zama kowa personally ne yana da shi. Ina da shi wallet ɗina, ina da komai nake, sai kana da naka ko kowa na da nashi.
Duk da tasiri da waɗannan kuɗaɗe ke da su wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma sauƙaƙe cinikayya, sai dai akwai ƙalubalen iya gamuwa da damfara a game da amfani da wasu daga cikin waɗannan kuɗaɗe, musamman cryptocurrency. Babban dalilin da ya sanya ƙasashen duniya ke samar da e-currency na ƙasarta domin sanin yanayin shige da ficen kuɗaɗe a ƙasar. Su kuwa matasa dubbansu sun dukufa domin samun albarkacin saya da sayarwar kuɗaɗen crypto.
Da haka ne nake sallama da ku a cikin shirin ciniki da masana'antu na wannan mako. A madadin abokan aikina da ku masu sauraronmu, Sa'id Sa'ad Abubakar ke cewa a kasance lafiya.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Jihar Maraɗi dai na ɗaya daga cikin jihohin jamhuriyar Nijar da Allah ya arzita da albarkatun dabbobi, musamman da tumaki, raguna da kuma awaki. A wannan lokaci na hidindimun bikin babbar sallah ko kuma sallar layya, hada-hadar saye da sayarwar ragunan layya ce ta fi ɗaukar hankalin al'umma, musamman da 'yan kasuwar dabbobi da masu turkar raguna da ma masu niyyar yanka abin yankawa. Don sanin halin da kasuwar raguna take ciki na gab da shagulgullan bikin sallar layya, DW ta kai ziyara babbar kasuwar dabbobi ta birnin Maradi, inda yanzu haka hada-hadar ta kankama.
Sunana Lawal Inusa, amma in kiyata Lawal Ɗan Bedi. Kaga kamar dai tun daga jika 200 babba sosai, farashi 150, 170, kai har mai jika 60 yana da rago. A in Allah ya yarda muna sa ran mai jika 50 shi ma ya ila insha Allah.
Eh, tumkiya ce na sayar. Na sayo tumkiya daga Kundumawa kuma na saida mu aboki na ita. Abinda na so ta jikka 36.5, na saida mai ita jikka 40 ba biyu. To dabbobi gaskiya yanzu dai saboda Allah dabbobi sun dan sabka yanzu.
Sunana Muhammadu Nuruddin, tunkiya ce na saye ga ta can farasal. Akwai dama dama wannan lokacin ko ba gaskiya ba.
Sai dai a bana saɓanin shekarun da suka gabata, sakamakon dokar hana fitar dabbobi zuwa waje da gwamnati ta ɗauka a wani mataki na ba galibin 'yan ƙasa musamman dai masu ɗan ƙaramin ƙarfi dama da sukuni ta samun abin yankawa cikin sauƙi. Abu Tireka wani ɗan kasuwar raguna ne da ke kai su waje, ya ce a bana sun shiga cikin wani hali sakamakon wannan mataki da hukumomi suka ɗauka.
To a gaskiya mun tsinci kanmu cikin wani yanayi wanda ba mu taɓa tunanin shi ba. Tunda kamar yadda ka gani kai da kanka, ai ka gani kasuwa ga yadda take dai shiru ne. Mutanen nan da kake gani wanda muke kasuwa da su, mutane ne wanda sun shekara 20 suke zawa nan suna sayan dabbobin nan suke hudda. Wannan zawar tasu mu tana taimaka mu ƙwarai ta abun da muka kawo mu saida. Me yanzu rashin zawar su ya abun nan kinmu ya rage mu ƙarfi ga kasuwancin mu ƙwarai. Tunda yanzu kana iya sayo dabba, da a can ka sayo ta kamar jiya kana sawa daga daji, kana iya saida ta yau ko a lokacin da ka zo maka saida, amma sai ka sayo dabba ma ta sati ko kwana 10 baka saida ba sai kiwo. Kaga kenan ko ai mun shiga wani yanayi kuma mun tsinci kamar wani yanayi wanda bamu taɓa tunanin shi ba.
Kakar sai da ragunan layya ta kankama a faɗin jihar Maraɗi da ma ƙasa baki ɗaya. Masu saye na saye, masu kuma saidawa na saidawa. Sai dai babu isasshen masaya saboda ƙaramcin kuɗi a hannun jama'a sakamakon matsin tattalin arziki. Kamar yadda Alhaji Usman, ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar raguna, ya bayyana mu DW.
To gaskiya dai akwai ɗan rashin ciniki ba kamar bara ba. Eh, amma dai ba laihi, an gode ma Allah. Ana ɗan saye amma ba kamar bara ba.
Ya farashin su yake yanzu kenan?
Gaskiya bara ma sun yi sauƙi, bana sun yi tsada. Tunda ragon da aka saya jaka 100 bara, bana ba a samun shi jaka 100. Ya kai kawai 105, 110.
To kenan yanzu a iya cewa tsada suke koko arha suke?
Suna tsada.
Ya maganar masaya, tunda an ce ba a hita da su?
Eh, masayan suna ɗan sha da baya, to kuma kaɗan kaɗan suke zuwa.
Ko shekara dai ta Allah miliyoyin kuɗi ne na sefa ake hada-hadar su ciki da waje ta hanyar kasuwancin raguna da shanu da 'yan kasuwar suke kai waje da ma waɗanda masayan suke shigowa da kansu wurin saye a irin wannan lokaci na hidimar babbar sallah. Sai dai a bana hakan bai samu ba, cewar Alhaji Umaru Dan Hajiya da ke kai raguna Senegal a hirarsu da DW.
Ni da yanzu kaga duk shekara Senegal nake taya, amma bana ta gagara tahiya. Kuma baki na ga sunan duka runhuna da busashen su. E, ta yi tasiri, menene tasirin ta? Ga yanda dabbobi suka ɗan ɗauko da farko yanzu sun rage. Kuma hada-hada irin ta da babu ita. Ga da in ka zo wurin ga babu wurin wuciya. Kuma bakin da ke tahiya ga sunan duk sun busashen su ga sunan cikin runhuna cunkushe. Babu hanyar da za su wuciya.
Ana iya cewa yanzu farashin ya sauka kenan?
Farashi ya rage.
To Hausawa dai na cewa ba a ɓarin gari a kwashe lafiya. Dokar ta hana fitar raguna ta sa kasuwancin bayan fage da na ɓarauniyar hanya ya ƙara samun gindin zama, musamman dai akan iyakokin ƙasar da wasu ƙasashe makwabta. To koma banda ƙudurin dokar na hana fitar raguna, a hili take dai rashin.